Shin kai ka haife ni kuwa? Daddy, me yasa baka son abin da nake so a cikin raina? Eh, na gaya maka ni Sumayya nake so a raina. Ka yi haƙuri. Ka ɗaura min aure da ita. In ka ɗaura min aure da ita, Daddy, zan nutsu, na yadda zan je asibitin in dawo.
To, mun ji wannan.
Eh.
Yanzu da ka zo kana ainihin nama mai kamar neman a tabbatar da gaskiya a wannan labari na. Shi ma za ka iya tuna wani role guda ɗaya?
Eh, zan iya tuna.
To, muna jin ka.
Umma, ina yini? An yini lafiya? Eh, dama na zo ne in ga Sumayya, na ji an ce ta dawo gida. Shine aka ɗan kawo kayayyaki na haihuwa saboda an ce ta kusa haihuwa ne, irin ɗan kayan jarirai da aka ce a shigo da su. Shine na ce bari in zo muku in nemi iso sai a shigo da su.
Da yawa likitoci suna auren junansu, maza da mata, sana'a ce ta haɗa su.
Haka.
Haka lauyoyi, haka waye. Wasu jaruman ba su son auren jarumai mata 'yan uwansu, ko kuma wasu matan ba su son auren jarumai maza 'yan uwansu. A tunaninka me yasa ba a son a aure a auri juna?
To ni a Ni a tunanina abin da ya sa jarumi da jaruma ba su fiye auren juna ba kawai kamar rashin fahimtar juna ne.
Jarumi da jaruma.
Amma duk inda ake, in dai an fahimci juna, kin fahimce ni, na fahimce ki, kin yi understanding ɗin ya rayuwata take, in yi understanding ɗin yadda rayuwarki take. So ina ga ba wani dalili ba ne da zai sa a ce ba za a auri juna ba. Ko yanzu in na samu wadda muka fahimci juna ni da ita, wallahi wallahi ba abin da zai hana ni in aure ta.
Akwai wadda ta taɓa kawo ma rida tana so ta yi da kai?
Eh to, ba a rasa ba, ka sani.
A jarumai.
Eh, ba a rasa ba dai, kawai dai sai a yi ƙoƙari a ɗan a ci gaba da rayuwa har zuwa lokacin da na san cewar ka san ni abin da na ɗauka, mutum lokaci ɗaya ya buɗe baki ya zo ya ce yana son ka. Ina masa uzuri da guda ɗaya. Maybe yana jin a ransa yana so na ɗin ne saboda wani dalili. So sai in bi shi a wannan, eh ni ma ina son ka. Sai in bi ka a haka. Na san in sha Allahu muna waya muna ɗan gaisawa a hankali a hankali za ka gane cewar ashe ba fa so na kake yi na soyayya ba. Kawai dai ina burge ka ne.
Eh, wani alaƙar ai mai kallo kenan da jarumi. Amma alaƙar jaruma da jarumi fa. Misali, idan aka ce wata ta zo ta ce gashi ina son ka da aure ko ta nuna maka alamu. Me kake, me response ɗinka, reaction ɗinka?
Ai ina ga babu wata jaruma da ta zo ta ce min tana sona da aure, amma ko yanzu a shirye nake inda akwai wata jaruma da take ganin cewar tana sona da aure, in dai hankali na ya kwanta da ita, ba gudu ba gudu ba ja da baya, wallahi zan aure ta. A yanzu haka maganar da nake yi.
Eh, amma misali an taɓa samu wadda ta nuna alamu?
Ba a taɓa samu ba gaskiya guda ɗaya ko sau ɗaya wadda ta nuna alamun da gaske tana so ta aure ni mai aure.
Kana zama serious a location, dan ko kwanan nan action da muka yi da kai, da ni kaina na gan ka serious a cikin location. Ko wannan ne yake firgita 'yan matan?
Eh, ni gaskiya abin da na ɗauka kawai ni fim sana'ata ne. Bani da sana'a da ta wuce fim. So ya zama dole ne in aka kira ni aiki in zama serious.
Haka ne. Bari mu ɗan sake waiwayar wani ɓangare kuma kusan na ƙarshe.
To. Eh.
Shi ne cewa a matsayinka na jarumi kuma wanda ake yayinka, gayyace ka nan, gayyace ka nan, ya kake idan baka da aiki, ya kake sarayar da day ɗinka, wato yininka gaba ɗaya, ko in ce kwana da wuni, ma'ana awa 24, in gari ya waye da me kake farawa har zuwa kwanciyar bacci har kuma wayewar gari washe gari?
Allah sarki. Eh, idan har na tuna bani da aikin fim kamar gobe da jibi ko nan da kwana 3 ko 4 ko 5 bani da aikin fim. So sai in tuna ga 'yan ƙananan ƙananan sana'ata da nake yi na harkar mota ko gwangwan, ina ɗan taɓa harkar gwangwan, ina sayan aluminium ɗan sayar ko in sayar ƙarfe in haka in ɗan sayar, ina ɗan taɓawa. So sai in duba in ga ina da kaya a ƙasa da zan sayar na bola. Na bola nake nufin kamar irin aluminium ko ƙarfe ko wani abu, ko kuma a'a mota wadda take ta gwangwan wadda za a yanka. In babu kuma sai in kira sauran abokanan kasuwanci na, yaya menene a ƙasa wanda zan iya saya na bola ko kuma mota mai yi ko mota mara yi. Dan ni mota ko a ajiye take aka kira ni, in dai bata fi ƙarfi na ba ina saya. In ma ta fi ƙarfin aljihuna, ina da manya na gaba na sama da ni wanda zan musu talla za su saya.
Baka da leisure time kenan wanda kake hutawa?
Gaskiya dai ni hutuna, in ka ga na huta, bana wuce yini ɗaya haka, daga safe zuwa dare in huta. Wannan ina haƙura da shi gabaki ɗaya. Kamar na ga kwana 5 ko kwana 6 ban da aiki, sai gobe sai in ce hutawa zan yi. To zan zauna tun daga safe dare, in ka ga na fito daga gida, zan shiga masallaci ne kawai.
Haka ne. Kana da ɗabi'ar kwanciya da wuri ko kuwa ba ka da irin wannan ɗabi'ar?
Gaskiya in bani da aiki washe gari, bana kwanciya sai kamar ƙarfe 8 na safe.
A daren me kake kallo ko me?
In ɗan yi kallo zuwa wani lokaci kuma in tashi mu duƙufa.
Shaida Allah.
Saboda ita rayuwar duniya ɗaukaka ba ta samuwa ga mai bacci.
Da kai zancen ɗaukakan nan, sai na fahimci cewa wasu jarumai 'yan uwanka in sun samu ɗaukaka sukan zamo masu ɗagawa ko rashin kirki ko waye. Wasu sun ce kai baka da wannan, don ko a hanya yanzu na yi waya na tambaya.
Allah sarki.
Sun ce mun baka da wannan ɗabi'a. Me sirri?
Kawai a ranka daɗe, ni abin da na ɗauka a raina shine duk maƙiyina ba zai mun magana ba. Komai ƙanƙantar mutum, komai ƙanƙantar shi, ko da ƙaramin yaro ne, ko tafiya nake yi, ko a mota aka ce min wane, insha Allah ko da na wuce wajen zan zura hannu in ɗaga hannu, in kuma na tsayawa ne zan tsaya, idan kuma ya haife ni zan tsaya ne in gaishe shi. So ni ban yarda da cewar wai a'a dan ina da ɗaukaka ba zan saurari ɗan adam ba. Kowane bawan ɗan adam da ka gani akwai irin baiwa da Allah ya masa. Wani zai ce, wani kawai ka gaisa ya yi fara'a ya yi dariya, zai ce maka na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka, Allah ya tsare. To ni kuma kwaɗayin wannan addu'o'in nake, shi yasa kowa ya yi min magana zan yi ƙoƙari in bashi respond ko da na minti 1 ne ko minti 2. Bari mu yi hoto, normal ne ina tsaya a ɗauka, saboda ina sa ran cewar kai da kake mu yi hoto bai zama lallai ka ƙara ganina a wani waje ba. Kuma na tabbata an ka tafi ba za ka ce na maka rashin kyautawa ba. Ina ta ƙoƙarin duk da dai ɗan adam shi tara yake bai cika goma ba. Di hanyar da na san cewa zan samu matsala da mutane ko waɗanda na san masu sona ne, ina ƙoƙarin in ga na kiyaye na kare. Saboda kowa da irin darajar da Allah ya masa.
Haka ne. Ka taɓa gamuwa da matsala a cikin sana'ar nan wadda wannan matsala ba za ka iya manta da ita ba?
Ka san ita rayuwar duniya a komai da kake gani akwai matsaloli da yawa, sai dai ka roƙi Allah Ubangiji ya kare ka, ya kiyaye ka, kuma in ta kare, in kai wadda za ka iya karewa ce, ka yi ƙoƙari ka nemo wa kanka mafita ka kare kanka. Amma matsaloli dai da yawa kam sai dai a ce Allah ya kiyaye na gaba.
A cikin aikin fim?
Eh. Ai dole ne dama in kana irin harka, in aka ce kuma harka ta mutane ce, to dole sai ka yi haƙuri da irin waɗannan matsalolin.
Ba za ka iya tunawa da wata guda ɗaya haka wadda ba za ka manta da ita ba?
Ai yawancin matsalolin ne duk ba za su iya faɗuwa a haka ba, sai dai kawai tunda an wuce su a gode Allah, Allah Ubangiji ya ƙara kiyaye mu ya ƙara kare mu.
A location akwai jarumai, akwai masu kamara, akwai daraktoci da masu fitila da ainihin watakila ma mai script ɗin da jarumai 'yan uwanka da shauransu. Wanne alaƙa ku tafi kyautatuwa?
Gaskiya dai alaƙa ta tana kyautatuwa ne da crew, wato ma'aikatan fim ɗinmu.
Ba ka samun ƙalubale ga su jaruman su ga ka nemi musu ɗagawa?
A'a, ni ai kowa nawa ne, amma na fi yin hira, doguwar hira, saboda kaga zaka kula idan jarumi ya zo location wani baya son damuwa, wani zaka ga waya yake dubawa, wani kuma zaka ga script yake dubawa. So ni kuma in na gama abin da nake yi, to zaka gani ko da yaushe ina tare da crew ne, za mu zauna da su mu hira, wannan ya tsokane ni in tsokane shi, haka dai za a zauna har a tashi daga location ɗin.
Ƙarshen ƙarshe, waɗanne sutura ka fi so ka sa?
Manyan kaya na fi so gaskiya.
Maimakon yadda ake ganin ka a cikin fim.
Eh.
Abinci wanne ka fi so?
Local food, irin abinci na gargajiya na gida mu na gida, tuwo, shinkafa da wake, soyayyar doya, ga su nan dai da sauransu.
Soyayyar doya ma abincin gargajiya ne?
Ai kawai, ai duk abincin da muke da shi a nan Najeriya dan ka daɗe namu na gargajiya ne kawai.
Ka taɓa gamuwa da matsala ta lafiya ko musamman likita ya baka shawara ko wani abu?
Eh, matsalar lafiya wannan dole ce dama sai ka haɗu da ita, kawai sai dai ka riƙa bin lafiyar jikinka, ya yanayi, ka riƙa monitoring me yake faruwa, kana ganin dakta duk bayan watanni 2, wata 3 ko wata 4, kana ganin shi, kana jin yaya lafiyar jikinka take.
A Isa ko in ce Feroz Khan ko in ce Presido. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Ba damuwa.